Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gurguje, saboda muna da abubuwa da yawa, ba sai mun tsaya muna ɓata lokaci ba. A gabatar da suna ko zuwa wani dogon lokaci, mu dai baƙi ne, wakilai wanda yake na sassa daban-daban, ko in ce na jihar Kaduna. Bisa kuma shugabancin matakin sarautar gargajiya zuwa hakimai, dagatai, kuma har ya matakin gwamnati zuwa local government. Mun zo wannan gari ne ba don komai ba da waɗanda suka fi kusa da ku da maƙotanku domin danƙon ziyara na mu gaya muku dama kuma kowa na da labarin halin da ƙasar nan take ciki, wanda yake ta riga ta rikice, babu daɗi. Tafiyar da za ka yi da yanzu hankalinka ba zai iya kwanta ba. Kamar yadda da mutum zai iya ci nan bai da gona, ya tashi ya je wani waje ya samu gona, ga abin ba zai yi ba. To kuma in kuka kula, sharrin mafi yawa yanzu da aka ɗora, an ɗora ma al'umma musulmi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Duka kiristocin kudu sun haɗa bakinsu saboda suna da ƙiyayya da musulmi, sun ɗora musu wannan sharri. Sun ce Boko Haram a cikin mu ya tashi.
Gaskiya ne.
‘Yan ta'adda a cikin mu suka tashi.
Gaskiya ne.
To wannan abu ya sa manyan mu suka ga me ya kamata a samu maslaha a kan wannan. To mu zo mu zauna matsayin mu na musulmi, mu haɗa kanmu, abubuwan da ake zargin wani baya yi, shi ma ya fito ya yi su, a daina zargin sa.
Wannan gaskiya ne.
Kyamar da muke ta juna, wanda dama asalin addini bai ba da damar haka ba. Ƙungiyoyi ne suka ba da wannan dama na haka.
Wannan
Kuma duk wanda ya bi ƙungiya kamar riga ce.
Gaskiya ne.
Wannan kai yanzu ga shi Baba Faraji, wannan ga shi tasa, wannan ga shi tasa, wannan ga tasa, wannan ga tasa. Idan duka rigunan nan namu babu mai tsarki a cikinsu, idan aka samu ƙaramar ciki ta wannan tana da tsarki, ai ita za ta ɗau Ƙur'ani kuma ita za ta yi sallah.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kaga manya manyan duk ba za su yi ba.
Gaskiya ne.
To haka addini yake da ƙungiya. Dukkan sunan ƙungiyarka da ka raɗa mata, idan dai ba ka aikin Allah a cikinta, ranar kadar Domin ta Allah ce.
Gaskiya ne.
In Allah ya so su da hiriya, su shiriya.
Wannan haka.
Idan bai so su da hiriya ba, sai su ga musulunci ba. Tsayawa da jin kai a cikin abu ‘yan hakika su za a yi musu nasiha. Idan Allah ya sa sun gamsu, shikenan. Idan ba su gamsu ba, su ma sai a zuba musu ido. Akwai abin da yake Allah da ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inda yake idan mun nuna mun fi son iyayenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da dukiyanmu da kasuwancinmu da gonakanmu. In wai a taƙaice aina makaranta Qur'ani ne, kar mu ja musu sai su fi mu, ko ba haka ba ne? Sai su fi mu. Allah ce idan mun ga waɗannan muke so, ai farko na ɗan baro ayar, tunda dama Allah ya ce kar mu so su ne idan har sun kasance suna jayayya da faɗar Allah da manzon Allah. Amma idan muka so su a matsayin haka, sai Allah ya ce da dukiyar namu muka fi son ta, Da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da kuma gonakanmu da kasuwancinmu. Misali kasuwanci, akwai mutanen Zanzara a nan. Sai aka ce za a zo a nemi maslaha kada wannan gurin ya zame mana matsala, suka ce kuna sayan kayan su, suka ce ba za su zo ba. Ai sun zaɓi kasuwanci su da aikin Allah ko? Akwai mutanen banki a gun nan, su ma kun san su, na ga ana ta gaisawa. Sai suka ce kuna sayan kaya a guri na, in na zo garin nan mu haɗa kai da su za su daina saya. Kaga sun zaɓi kasuwancin su ko? To Allah ya ce idan ka zaɓi wani abu wanda ba Allah ba, sai ya ce to fatarabbasu, a bar mu har al'amarin Allah ya zo. Al'amarin Allah ai ya zo jama'a. Wannan yana gudun wannan, wannan yana gudun wannan, nan kaji an kahe, can ma kaji an kahe, sai kiyama ta tahi. To malam shine a takaicen takaitawa, ku nan wanda ake zaune da ku ba kwa layin haƙiƙa. Idan an tashi neman 'yan haƙiƙa ba kwa ciki. A zaton da muke yi an samu rangwame, tunda wancan na kusa da kai bai da kai Allah ba ne, shi ma wancan bai da wannan Allah ba ne, ko ba haka ba ne? In zaka faɗi zaka ce bismillah, zaka ce shehu, in zaka kwanta zaka ce shehu. Sai muka ga an ce Allahu akbar, la ilaha illallah a jikin bangon ku, ko ba haka ba ne? To kaga kenan ku da dama dama a gun akan yan haƙiƙa. Yan haƙiƙa sai suke da wata hikima, sai suka ce in an shehu ya lamunce ya ɗauke maka sallah, shehu ya ɗauke ma azumi. Kaga shehu nan da rashin imani yake, da shehu sai kai mana yan kidnapping, ko ba haka ba ne? Kaga su ma ba za su yi sallah ba, ba za su yi azumi ba. Kaga sai suke nema su kuma kara mana a cikin musulunci. Yan Boko Haram ɗin nan da suka ce Boko Haram ne, suna karanta Alƙur'ani, suna Larabci, sai suka ce ba za su yi boko ba. Baba, idan aka zo aka tadda wannan garin kuna da fararen kaya, Laraba sun fi ta'ammali da shi, ko ba haka ba ne? Kuma babu makarantar boko, babu asibiti. Wa alaikum salam. In an ta yaƙa Boko Haram aka yi muku sharri, zai kama ku ko ba zai kama ku ba? Baba, misali ne ai na bayani. Kaga ai ba su din ba ne, tunda duk garin in za a caji ba ma tunanin a samu ban barantana AK-47 ko wani abu, ko ba haka ba ne? Misali haka ne baba? To abin da muke so ku fitar da mu daga zargi, wanda an zauna da mutane daban-daban. Wasu leburanci suka zo garin garuruwa irin wannan suka ga abubuwan da ake shi, kuma kullum hirra ake. Zamanin da Izala ta fara higowa, akwai mutanen da suke cewa idan ɗan Izala ya mutu aka binne a kabari, in ka tona jaki yake zama. To waye tona ya gani? Kaga ai rashin sani ne ko? To mutumin da ya zo ya gan ku haka a bango, bai san me kuke aikata a ciki ba, in ya tashi muku sharrin akan abin ma da ba haka ba. To an zauna da mata akalla waɗanda sun zauna a garin nan, wasu an aure ƴan uwansu, wasu kuma su aka aura. Wani zai ba ku ƴar, ba ku san CID zai bayar ba, haka ne? Wani kuma zai zo, ba ku san CID ya zo ba. Mu da muka fito muku garan gatsam, sai ku fi jin tsoron mu. Wanda zai zo ya sha ku kuma sai ku ji jin tsoronsa, ko ba haka ba ne? Sun koma sun ba da rahoto daban-daban daban, wanda yake mu kuma rahoton nan ba mu gamsu da shi ba, sai aka yi kwamiti a zo a duba ga baki ɗaya, a zagaya a gani. To za ku ji daga bakin 'yan uwa shugabanni a nan dai abin da muke so. Allah ya gafata malam, ku dai mun san masu biyayya ne, ko iya yanzu mun gani. Muna so da Allah mu gudu tare mu tsira tare. Abubuwan da babu da zamani ne. A da an haɗa ku da Mai Tatsi ne. Kun san me dalili? Mai Tatsi ne ya ce kallon talabijin haramun ne, rediyo haramun ne, abubuwa da yawa ya ce haramun ne. Wanda bai sani ba sai haɗa ku da shi. Amma Mai Tatsi ne yana guru yana laya. Mu kuma a bincikenmu da aka zo nan an ce in ka ga mutum da guru da laya ma ba daidai yake yi ba. Kuma da akwai da ya kamata a yi sharar nan taka mu ga alama. Shi kuma mutane Mai Tatsi ne akwai guru da laya, ko ba haka ba ne? To shine Allah gafata malam muke so da Allah. Binciken nan da muka zo yi ba wai shine mafi al'ala ba. Abubuwan dai da babu ake zargin ku tun da zamani ya zo. Mashin ɗin da da ba a saya yanzu ana saya. Wayar da ba a amfani da ita yanzu ana yi. Da kuna hana 'ya'yanku kallo, yanzu bature saboda sharri a ɗaki ɗan zai yi. Jama'a, ko ba haka ba ne? To yanzu misali da a zo a yi muku karfa karfa a kawo muku wani, da naku su je su koyi abin su zo su yi, wani ne fa alkhairi? Da ka ce kai ne mai angon nan, sai ka bai ɗanka. Yanzu idan da baƙo ne a garin, za ku ga wani abin ya daidai baba? Eh, yanzu matasan nan naku da za su yi ilimin boko misali, mu ma da kaga an yi shi, ai ba shi ne abin da zai kai ka aljanna ba.
Yanzu in za a bi tsoron Allah, kudu ilimi za a ɗauka, duk aikin Najeriya ya fi yawa a kudu, saboda sun fi mu boko. Wani yana ban labari ya ce wallahi abin da ya sa suka gudu daga garinsu saboda za a sa su soja. Yanzu da kuɗi ake neman soja. To wannan shine baba muka zo a taƙaice. Wannan ba ma so ne mu ce sunan wane sunan wane, za mu ɓata lokaci. Ban sani ba, wannan na local government ɗin Kubau ne zai fara magana, baba na Kaduna ne zai fara magana, a'a dakta ne zai yi magana, wane ne zai magana? Ni dai a matsayina na wanda ni ma aka wakilto daga ƙarƙashin gwamnati na zo, yasa na fara magana. Abubuwan da ba ku da shi muke buƙata ku yi mana bayani, wanda muka san kuma zai taimaka muku, mu ma mai muku bayani, mu gudu tare mu tsira tare. Ba mu ce boko addini ba ne, ba mu ce asibiti addini ba ce, ba mu ce dukkan wasu abubuwa da ake zargin ku ya tabbata ba, sai dai kuma Allah shi ne ya sani. Wani zan takaita a nan, sai dai ana buƙatar ƙarin bayani na ƙara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda zai fara sai yawa.
Dukan yabo da godiya. To, ku samu gida ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga mafificin halitta, manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, yan uwan musulmai, muna cewa muna muku gaisuwa irin ta Qur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato kamar yadda malam ya yi dogon bayani, a takaicen takaitawa, a dunkule a cikin bayanan shi ya nuna mana cewa mun kawo ziyara ce ta zumunci kuma ta yan uwantaka na addini, kasance mu dukan musulmai. Kuma kamar da nake faɗa, duk inda na je, in ma ban yadda kai musulmi ba ne ko kai baka yadda ni musulmi ba ne, to shi dai kafiri yake gefe ya san dukan musulmai ne. Saboda muna kallon gabar ɗaya, muna karanta littafi ɗaya, mun yadda da Allah ɗaya, annabi ɗaya. To babban kuma ziyaran shine mu ba wa juna shawara, mu ba wa juna wasici na gaskiya. Dan Qur'ani ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai ce wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. To dole kenan musulmi ya ma dan uwan shi musulmi wasici ko wasiya na gaskiya. Kasancewan ba wuri ɗaya muke ba ko ba kusa muke da juna ba, amma muna da buƙatan mu rinƙa sada zumunci tsakaninmu, don Qur'ani ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Madalla. To kago idan mumini ya cika mumini, to ya kamata ya ga me zai kawo ma ɗan uwan shi nagarta ko inganci ko maslaha, ko ba ga ba ne? Idan ba a haka ba, ƴan uwantakan kenan. Qur'ani ya ce mu kwaikwayi kafirai a wuri ɗaya, ko ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, sai ya ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai suna son junansu, suna rufa junansu asiri, suna taimakon junansu. Kuma idan ba ku taimaki junanku ko so junanku ba, to za a samu ɓarna a tsakaninku, za a samu fitina a tsakaninku da ɓarna mai yawa. To gaskiya babban zuwan mu shine bayan mun sada zumunci da ziyara irin ta addini musulunci, wanda addinin mu ne, to kuma mu ba wa junan mu shawara kan abin da zai taimake mu a rayuwar mu ta duniya da a rayuwar mu ta lahira. Dan Qur'ani ya ce wa bi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema cikin abin da Allah ya baka gidan ina lahira. Kenan ashe a duniya zaka nemi wani abu na duniya don yin amfani kuma a lahira. Yawwa, wala tansa nasibaka min duniya kuma, ko eh, kada ka manta kuma da kasanka na gidan duniya. Yawwa, to don haka alhamdulillahi mu musulmai, Qur'ani ya zayyana mana wasu abubuwa guda biyar wanda idan mun suka ci da ɗayan su, to ba mu da mafita a wurin Allah. Na farko dai ya ce wa ilahukum ilahun wahid, ko a wani ya ce Allahu la ilaha illahu, shi ne kai akan Allahu war eh abin bautan mu ana ɗaya ne, ba mu da wani abin bauta da ya cancanta a bauta mai da gaske in ba Allah kwara ɗaya kamar da ce qul huwallahu ahad. Na biyu ya ce wa amur ahlaka bis salati, sai ce wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da yin sallah kuma ka ce su yi haƙuri su yi juriya. Kaga kenan duk wanda ya yadda abin bauta ɗaya ne, to kuma zai yi sallah, kuma wajen sallan nan Allah zai yi ma sallah, kuma har ma ya umarci 'ya'yansa. Kaga an ce maka umarce su ne kuma ka ce su yi haƙuri, kenan za a ci gaba da yin ta har a mutu kuma, idan wa abu da rabbaka ta a taka laƙinu, ko ba haka ba? Na uku Allah ta'ala ce duk wanda baya ma shi mushriki ne. Yace wa wailul lil mushrikin, sai ce allazina la yu'tuna zakata, ko sai ce wa hum bil akhirati hum kafiruna. Kaga kuma dole sai an kula da zakka. Na huɗu ya ce akwai azumin watan Ramalana da ake yi, wanda kuma ce har akwai wata. Mu kuma san dai a musulunci muna da wata 12 wanda Qur'ani ya faɗa, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi, ko? To ya ce kuma akwai shaharu Ramadana, watan azumin Ramalana da ake, kaga wata guda. To kaga kenan ashe akwai yadda ake yin azumi, har ma ce ayyamun ma'adudat. Kaga kenan ashe tunda ya ce watan azumin, kaga ana azumtan sa. Yace in ma dalla kuma shahara kuma shahara, ya ce fa laysa muku. Ka gani, kaga kenan za a azumci watan gaba ɗaya. Kuma ya ce ga lokacin da za a fara cin abincin, ga lokacin da za a tsaya, ko wa kulu washrabu hatta, ko ba gaba. To ha dole mai dada me zai zama a matsayin rukuni ne na addini. Na ƙarshe in ban manta ba shine ziyarar ɗakin Allah. Yace walillahi ala nasi hijjul baiti, ya ce haƙƙin Allah ne akan bayi, akan mutane, hijjul baiti ai ziyaratul baiti. Yace ziyarar ɗakin Allah, sai ya ce da wani za a ilahi sabila, ko ba haka ba? To kaga a matsayin mu na ƴan uwa musulmai, dole aƙalla mu ma kan mutumin abin da Qur'ani ya zo mana da shi, ya ce kuma mu bi ko mu yi aiki da shi. To kamar yadda malami bayanai yake cewa mutane, na sani tun muna yara ana gaya mana akwai wanda zai zo shiga mahaukata, zai zo garin nan misali a matsayin mahaukaci, ku ga yana ɗaukan abin da yake bola yana ci na ƙazanta, ku ga jikin shi duk yayi rauni, yayi ƙuraje, amma wai a wani lokacin wai ɗan sandan ciki ne, ma'aikaci ne, akwai abin da yake so ya gane, akwai abin da yake so ya kama, ko akwai abin da yake so ya fahimta. Akwai wanda zai zo da yawon leburanci, ya zo neman kwabo ne kai, akwai ma wanda zai zo da yin almajirta ne ma, karatu ya kawo shi, amma duk ba wannan manufan ba ne, shi yana da manufan shi daban. Yanzu na daga cikin abin da ake gaya mana kafin mu zo musulmai kamar ba haka ba. Me muke nufi kamar ba haka ba? Yanzu kaga na ji wani daɗi da in ke magana akan azumin watan Ramalana. Allah shi ta wala shine ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu. Duk wanda rayuwar shi ta kai watan azumin Ramalana to ya azumci watan. To amma abin da ake ce mana, akwai wasu daga cikin irin ku da su wai azumin su ba irin na sauran mutane ba ne. Su ba sa azumtan watan Ramalana. Kaga ƙarya ne? Gaskiya ne? Kaga ni dai abin da fa fahimta shi ne ƙarya ne. Saboda ga shi yanzu a wurin wayannan abubuwan ga shi malam ne ya taimake ni ma wurin kawo bayanin. Wasu su ce ai ku ba ku yi da aikin hajji ba, ku aikin hajji. Shi sa a cikin ku ba a samun Alhaji. Wai. To ka gani? To kuma ga Qur'ani me ya ce? Ka gani? Na'am? To ka gani? To amma to
Abin da kake fahimta kake faɗa kuma ina fahimta, domin irin wannan zaman mun zauna gurare daban-daban.
To Allah sai ya tawalla kafin ka yi bayani, tunda ai haƙƙin ka ne mu gama bayanin mu ko kai ma mu saurare ka, har ma in a cikin jama'a akwai wanda zai bayani dole bayanin sa. To abin da sa babban makasudin zo mu kamar da malam ya faɗa shine duk abin da ya faɗa Qur'ani na gaskata mana, kuma mu ba mu da littafin da ya fi Qur'ani, wallahi babu, saboda shine jagora, kuma duk wani ilimi da ka sani bayan Qur'ani yake bi, kuma taimakon Qur'ani yake, amma Qur'ani shine jagora, kuma duk wani ilimi hasken shine Qur'ani. Mu musulmai yanzu a duniya, ba ma yanzu ba, tun zamanin Annabi Muhammadu sai da suka kashe Qur'anin, ba abin tsangwama irin Qur'ani, kuma ba abin tsangwama irin masu Qur'ani. Cewa ma aka yi akwai ai kafirai sun ce maka a saurari Qur'anin, sun ce mai Qur'anin ma kar kaza, ai mutum wata jawo ayin ne sai a ta takara. An gane, an gane. To ku yi haƙuri, mu muna jin maganganu kamar da malam ya faɗa ta gefe, ta gefe mabambanta, ta ɓangarori da dama, kuma ba ma jin daɗi a rinƙa tuhumar duk da fa duk inda musulmi ba zai sha ba, ba zai fita cikin zargi ba, ko ba haka ba ne? To shi isa kawai wala ta kafa da mata la'i, Ko ba haka ba? Tunda Qur'ani ya ce mana la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum ne ko wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min alladhina ashraku adhan kaga kasira. An ce za mu ji za a cutar da mu da yawa, za mu ji maganganu marasa daɗi, za a jarabe mu mushrikai da Yahudu da Nasara za su ga faɗa maganganu marasa daɗi marasa kyan ji a kanmu. To amma irin ta ɗin muke ji, kuma kullum ana so ne a kama musulmi da wani abu da ya bauɗe ma al'umma a hukunta shi da shi, kuma mummunan hukunci na zalunci. To mu daga cikin abin da ya sa muga ƴan uwan musulmai ko da ma a cewa da saɓanin fahimta tsakaninmu da su, to mu zo mu tattauna da su. Ai Bahaushe ya ce bayani shine mutum, kuma da tattaunawa ne ake fahimtar juna. To wannan shine a taƙaice. Ni dai ɗan abin da zan iya tofawa kenan a wurin da na ɗan nake ɗan buƙatar ƙarin bayani, kamar ɗan tambayoyin da na yi, in akwai damar abin bayani ko a ƙara mun haske zan ji daɗi, dan in san rahoton da zan ba da akan ƴan uwana musulmai, kuma san kare zai taimaki ƴan uwana da shi. Amma ga ta shugaban tafiyar mu Amir, jagoran mu na ƙaramar hukuma, ba zai rasa hala wasu ƴan gaɓoɓi ba, in kuma dama ta ba da duk ba matsala ba ne. Ai abin da fito da mu kenan. Yan uwa sai haƙuri, mu dai abin da fito da mu kenan. In za mu ina a nan ko rana dare ya faɗa a nan, za mu kammala aikin insha Allah mu koma. In akwai dama ta ba da ma bayan bayanin shi ya ba wasu daga cikin mu duk za su yi. Okay, to ka ba to bismillah.
Kafin wannan a ɗan jira sun gama na su taimaka musu zan yi. Wani abin kamar da ku nan gaba. Da Allah abin da kuka yi mana bayani za mu kawo. Kar ku rufe ko me ne da Allah kawai ku buɗe almajirai ne ƴan uwan ku.
Alhamdulillah.
Na gama.
Alhamdulillah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwan musulmai, muna ƙara godiya ga Allah da ya haɗa fuskokinmu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa masu albarka, wato shine masallaci. Muna roƙon Allah inda Allah haɗa mu a nan, Allah haɗa mu a gidan aljanna, kuma ya tsare mu daga sharrora na shaiɗanu na mutane da aljanu. Kamar yadda ‘yan uwa suka yi bayani, wannan tafiyar namu tafiya ce tun daga sama har zuwa jiha har zuwa local government. Kuma manufan wannan tafiya shine a samu fahimta tsakanin musulmai, musamman game da abubuwan da ake danganta zuwa ga musulunci da musulmai, wanda duk musulmi mai hankali ba zai ji daɗi ba a game da waɗansu abubuwan da akan faɗa, ko da ko yana faruwa a cikin musulunci da. To amma wasu da dama za ga sharri ne da ƙiyayya da kuma rashin son addinin musulunci. Galibin wannan shi ne ke faruwa, kuma wannan abu kan faru ne ta sanadiyyar matsalolinmu mu a karan kanmu musulmai ɗin. Domin Bahaushe kan ce sai bango ya tsage kadangare kan samu inda zai shiga, ko ba gaskiya ba? In dai har muka kasance a rayuwar muna tafiya ba ma son junanmu, ba ma taimakon junan, ba ma mutunta junan, muna ganin wannan ba daidai yake ba, wannan ba daidai yake ba, ko ba tare da mun yi irin wannan zaman ba, to tsakani da Allah na waje za su zo su taka musu duk abin da suka ga dama. To saboda haka, kamar yadda Malam Aliyu ya bayani, akwai bayanai da dama wanda zuwanmu nan ya ƙaryata mana wasu bayanan. Yau ba tare da ka yi magana ba ya ƙaryata. Dama Alƙur'ani ya yi gaskiya, ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadim. Sai ce wa'lamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, to walakin Allah habbaba ilaykum al-imana. Kun ga abin da ya hada mu kenan. Wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, ya ce ulaika humur rashidun. Allah ya sanya mu cikin ar-rashidun. To irin wannan labarai da suka yi ta zuwa kala kala, aka ce akwai wasu mutane ga yanda suke kaza da kaza da kaza. A'a, muka ce kuma masu karatun Alƙur'ani mai girma, muka ce to Alƙur'ani mai girma ko inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya. A to wannan ya riko Alƙur'ani ko ina akwai damuwa, ko ba haka ba? To irin waɗannan labarai muka ji su kala kala, matsaloli suna tasowa da dama. Sai muka ce to ba maganan ka ji labari ba ne ka je ka yada, ka je kana faɗan kaza da kaza. A'a, ka ji da ahalin abin. Ai Allah ya ce fasalu ahla dhikri. Aha, ka ji daga ahalin abin.
Ba ka zo neman fitina ba ne, ba ka zo cin mutunci ba ne, a'a, bal abin da kake so, abin da ya haɗa mu ita ce la ilaha illallah. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ko ba haka ba? To abin da ya haɗa mu ɗin nan, to mu tabbatu a kan shi. Idan ina da fahimta kaza ko kana da fahimta kaza, sai mu ji to menene dalilin ka, meye manufanka game da haka? Shin wannan dukkanmu ba wanda bai da Alƙur'ani ba, ko ba haka ba? To amma menene dalilin akan kaza, meye dalilin akan kaza? To abubuwan da na ji labarai, tsakani da Allah nake faɗa muku har a zuciya na, wallahi. An fahimci wannan da kyau? Yawwa, ina faɗa muku wannan har a zuciya na ne. Da dama wasu labaran na ƙaryata su. Abu na farko, an ce ba kwa sallah, sai gana a masallaci. A maganar gaskiya kenan. Don girman Allah, wanda ya ce maka haka, ka ganka ga masallaci ginanne, bayan kan shi bai ba, za ka yarda da wannan labarin? Eh? Yawwa, to shi yasa tsakanin Allah, shi yasa nake faɗa wannan maganan gaba gaɗi. Akwai labaran da gaskiya na ƙaryata su zuwa na nan wajen, ko ba haka ba? Illa iyaka shi in ka ji an ce an jefe ka da wani abu, to ƙila duk inda ake tafiya akwai bara gurbi. Wannan shine maganar gaskiya. Akwai wanda zai fake da tafiyanka ko da tafiyanmu yana aikata wasu abubuwa, sai a ce a dama duk haka kuke. Ana iya samun haka, ko ba haka ba? To wannan ta iya yiwuwa a samu haka. To amma tunda an ce fasalu ahlal zikri, ga mu ga ahlul zikri, ko ba haka ba? Abu na farko kenan. Abu na biyu shine game da abin da ya shafi azumi. Wasu na cewa to ai waɗannan mutane ba sa yin azumi irin yanda mu muke azumi, ma'ana yanda sauran mutane a gari suke azumi. Yawwa, a wata sukan yi azumi, wasu watannin akan yi goman farko da na biyu da na ƙarshe, wasu watannin ma guda biyu ake da sauransu. Sa'an nan na ji wani labari kuma can, sai ake cewa to ai ma ai in an yi azumi akwai zakkan kono ko na fidda kai kenan ko, wanda ake bayan Ramadan, watan Shawwal kenan, ko ba haka? Sai ka ce a to ai wa'annan mutanen su ɗin nan daban suke, su ba sa yi sai a Ramadan, ai a watan layya. Mun fahimci wannan da kyau, Zulhijja kenan. Da ire-iren waɗannan abubuwan sai na ce to wannan ba abin ka je ne ka koma gefe kana zargin mutum ba. In kai haka ba kai mai adalci ba. Ka ƙaddarta mutum yana da dalilin shi, ko ba haka ba? To menene dalilin? Idan ya gamsar da kai dalilin, kai ma za ka iya karɓa, ba wani abu ba ne, ko ba haka ba? Idan kuma a dalilin nasa, domin dukkanmu masu kuskure, zai iya zama na yi daidai, zai iya zama na kuskure, zai zama ka yi daidai, zai zama ka kuskure. Idan ta kasance kila dalilinka shine ya fi daidai a bisa dalilan da ka gafar, alhamdulillah, alal aini wa ras, sai mu karɓa mu abin. A to a ni na da fahimta a dalilan kaza da kaza da kaza da kaza akwai gyara. Kai ma in dai da zuciya lafiyayya, to wallahi za a samu abin. Domin sulhu, ai Alqur'ani ya bayani game da sulhun aure, sai in yurida islahan, sai ya ce yuwaffiqillahu bainahuma, ko ba haka ba? Mas'ala ce ta aure, aka ce fa ba su hakaman min ahli wa hakaman, ko ba haka ba? Sai ya kawo wani sharadi, in yurida islahan, in dai suna nufin sulhu da gyara, sun nufa Allah, to Allah zai daidaita tsakani. To ni na fahimtar wannan zama da muka yi, ni ban taɓa ma zama wanda na ji daɗi irin shi ba. To akwai maslahohi da dama da za mu samu akan wannan tafiya. To wa'annan su ne abin da yake damuna. Sannan abu na ƙarshe, bai haƙuri shugaba, shine manufan shine mu duba kuma yadda duniya ta kalle mu gaba ɗaya a matsayin mu na musulmai. Wallahi in muka ci gaba da barin irin waɗannan ɓarakokan suna ci gaba da tafiya, to za a zo a yi mana kwab ɗaya. Kwab ɗayan nan kar ka ɗauka in an ma wani ba kai aka yi ma ba. A wallahi aka je can aka yi abu kwab ɗaya ga musulmai, an mana, ko aka yi mana ba a yi maku ba, an maku ne. To saboda haka menene ya kamata mu zauna irin waɗannan abubuwan, mu tantance, mu fahimci juna, mu ba ma juna shawarwari, kuma mu fahimci juna, mu fatan alheri, kuma mu kasance a ɗaiɗaikunmu muna ma junanmu addu'an alheri. Ba wai a gaban ka ba, a'a, ka keɓe tsakanin kai da mahaliccinka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin addu'o'in da yake, ya ce Allah ka shirya ka daidaita tsakanin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni wannan kusan shine abin da yake ɗan yin mansusa a zuciyana da kuma abubuwan da na ji kuma zuwa na nan ya ƙaryata mun su. Wasu kuma abubuwan nake buƙatan tun daga babban shehin malamin, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja masa kwana, ya tsare mana mutuncinsa da na iyalansa da na dukkan ma al'umma gabaki ɗaya. Na san dukkan wani bayani mu dama wallahi rikici ne irin nan, ba malamai ba ne, almajirai ne yan ƙanana ƙanana. An fahimci wannan? To amma mai nufin alkhairi, Allah ya taimaki malam. Ga kuna ala ga wata malam, ga kuna ala ga wata malam, ga kuna ala ga wata malam. To saboda haka wannan shine kusan a taƙaice. Allah ya fi mana kuma kurakuran da muka yi. Na'am.
Alhamdulillah, muna godiya sosai. Da farko muna godiya ga shi malam da ya ba mu cikakken lokaci, kuma malam ya saurare mu cikin mutuntawa da cikin fuska don ya ji abin da wannan kwamiti ke ɗauke da shi. Kuma malamin mu gashi da suke bayani filla-filla na abin da suka fahimta daga littafin Allah, har ma ya zama kamar sun jeho wasu tambayoyi. To za mu roƙi malam ya ba da dama ko cikin ɗalibai ne wasu su ba da amsoshin da ‘yan uwa suka yi tambaya a kai. Sannan kuma har ila yau za mu ƙara roƙa daga malam ɗin a inda wani saƙo da ya shafi hukumomi, kamar yadda malam ya faɗi da farko, kamar a shugabannin ƙananan hukumomi zuwa sama, insha Allahu na kamar ƙorafi ko wani abin buƙata, in Allah da saƙon zai je inda ya je. In ma mu ma kuma inda ganin abin da ya dace, kamar irin makaranta haka na boko da za a kawo don yara su ci gaba da ainihin wato koyon ilimi na zamani, na sana'a saboda yau da kullum, da kuma irin kula da kiwon lafiya ko ruwan sha ko tabarmi da za a zauna don karanta littafin Allah. To inda waɗannan saƙonni insha Allah za mu je za mu tafi da su, kuma za mu yi iya yin mu in Allah da muga waɗannan saƙonni sun iso. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da mun samu malam cikin natsuwa, dan dama Allah ya ce innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabura. Ko sannan kuma Allah ya ƙara cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wannan mun samu natsuwa lallai, mun yarda mun gamsu cewa lallai malam duk da Qur'ani yake suna tare da Alƙur'ani, kuma lallai alamu an yi wa Qur'ani riƙo ba na wasa ba. To akwai wasu gaɓoɓi da ƙila malam ya ba da dama a kura ɗaya daga cikin ɗalibai ne, kamar da na faɗi ya amsa inda saƙo, kuma sai mu karɓi waɗannan saƙonnin, ko ba komai da an yi zumunci daga nan Allah da za mu ƙara gari na gaba. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, assalamu alaikum. Farko ina mai godiya ga maɗaukakin sarki Allahu mai kowa mai komi. Sannan kan godiya ga shugaban talakai, manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wasallam. Baki muna muku san ba. Kamar yadda Allah ya tara mu a wannan guri, to Allah mai da kowa gidansa lafiya. To a taƙaice wannan abubuwa da duk kuka zo mana da shi mun ji daɗinsa. Kuma kasancewar mu al'umma ce almajirai, akwai abubuwa daban-daban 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 daban wanda muna ɗan hangen su, kuma kuma kuɗin bana a taƙaice a ɗan fulla-fulla. To gane ina nake ko ina kake baya yiwuwa har sai an zauna gani ka. Kuma kamar da wannan abubuwa, fahimtuwar abu lokaci ɗaya zai wahala. Dole sai mu'amala ta yi nisa. Lokaci ɗaya ka gane ni in ganka zai wahala. Amma mun zauna mun kuma mun kuma zama, ina ganin ke ta wani lokaci za ka gane ina kake ina nake. Ya ɗan abu da ce a taƙaice ina cikin wani ƙarin bayani, ya ɗan ƙara bayani a cikin mutanen nan. Abin da wani mai ƙarin bayani ƙarin abin da na faɗa ke a taƙaice. Eh.
Malam Ali, na ji kana so ka yi magana. Ba wani magana.
Dama kaman abin da mun so mu ji, kamar shi malam na tsakiya da ya taɓo wasu abubuwa muhimmai da Ƙur'ani ya zo da su, kuma
Ku mun sani masu riƙo da Alƙur'ani ne mai girma, musamman ɗan ƙari ko fashin baƙi ko sake fito da abin fili akan misalan da ya bayar. Misali kamar da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, har ma ya ce ayyaman ma'adudat. Malam har ya ƙara samun ya ce faman shahida minkum shahra falyasum. Ramadana ya zo su ɗaya a Qur'ani, falyasum shi ma an maimaita su ɗaya a Qur'ani. To kaga wannan shine musu a ɗan sake samun ɗan ƙarin fashin baƙi. Da kuma idan Allah yake cewa a ita gaban wannan aya kenan, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-kaydul abyadu min al-kaydil aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. To kaga mun so a ce daga makaranta, tunda mun zo gidan Qur'ani ne, a ce mun sake samun fashin baki akalla ko waɗannan ayoyin ne tun daga kutiba alaikum siyamun nan a jajjere, cewa ga inda Allah ya ce ayi azumi daga wurin ku. Wannan ya fidda mu daga kallon da kamar yadda malam ya faɗi wasu ke yi cewa ma wasu sun ce ai kuna azumi ne na kwana 10, da Allah yake cewa wa adana Musa sallallahu alaihi wasallam ɗin nan wa atam bi asharin ɗin nan, ai kuna yin 10 ne kawai kaɗai ku tsaya. Wasu haka suke cewa tunda ai kun samu madogara a Qur'ani. To kuma su mutane suna ganin cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Qur'ani, kuma dole za a samu fahimtar Qur'ani daga gurin. Saboda haka ya ayyuhal ladzina kutiba alaikum siyamu kaza kaza ko shahar Ramadana, kamar yadda kwanan da muka fita daga Ramadana, to kaga ku ne za ku iya warware mana wannan, tunda mu mun zo nan ne mun duro akan azumi kawai na kwana 10 kuke yi maimakon na kwana 30 ko 30 ba ɗaya da dukkanin sauran al'umma suke yi. To ga kuma Qur'ani ya zo da abin a jere, to mun so mu ji wannan daga wurin malam.
Yawa. Misali ga wannan, salamu alaikum.
Alaikum salam.
A taƙaice kamar magana ta azumi na watan Ramadan, misali kamar da duk wani musulmi na duniya. Idan har baka azumi cikin watan Ramadan, a kamar Qur'ani ya faɗa, baka daga cikin musulmi.
Allah.
Wannan magana ce, aya ce zaunanniya. Kamar wancan aya da ka kawo ta maganar wancan azumi da ake maganarsa. A cikin Qur'ani akwai azumuka wanda Allah ya saukar wanda ba ta Ramadan ba ne ba. Kamar misali a taƙaice, kamar ni a ce direba ne ko wani abu, sai in tsaya sai in kashe wani rai misali kamar da ko wani abu. Ai kaga taƙaice akwai azumi da ya kama ni. Bayan wannan, a cikin irin tafiya ta musulunci akwai wasu abubuwan da za ka aikata su a musulunci. Ba ka da kuɗi za ka yi fansa wani abu, to azumi ya kama ka. Ka fara misali. To waɗannan azumin shi ne akwai na kwana 10, akwai na 3, akwai na 1 ma.
Kafaratu masakin min awsat ma tu'imu ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba.
Amma yawwa, daidai gwargwadon misali. Ka gane kenan.
Faman lam yajid fasiyam salasata ayyam.
Alhamdulillah.
Wa zalika kafaratu aymanikum idza halaftum.
Alhamdulillah, ka ga gurin.
Wa hafazu aymanakum.
Yawwa, kake kiyaye gaba. Kar ka saki bayan ka wani azumi. Ka gane misali? Yawwa. To shine daga cikin yake abubuwa ɗin sai a hankali gane da abubuwan suke. Yawwa. Ka gane ko? Yawwa. Azumi watan Ramadan duk wanda bayan sa kamar a ce baka kira la ilaha illallah na musulunci. Haka baka cikin musulunci.
Gaskiya ne. To kuma ga bata malam, wasu na ganin cewa idan ku ɗauki azumin ma, to ko da kun yi wancan na kwana 10, to kuma ba ku shan ruwa sai bayan sallar isha. Maimakon da gudan rana ta faɗi. Zuwa isha ne ko? Assalamu alaikum.
Alaikum salam, gaskiya.
Ai haƙuri.
Ya haƙuri, daidai ne zancen ka.
Ka san ni kamar ya kore na su waɗannan malamai. Wai wasu ce to ai dogaran da kuke badawa, ai Allah ya ce wa kulu ne wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-kaydul abyadu min al-kaydil aswad min al-fajr thumma atimu siyamakum ila al-layl. To ba ku shan ruwa sai isha ta zo. Maimakon sauran dukkanin musulmai kowa da ga da rana ta faɗi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Qur'ani fassara wannan aya, to sai su sha ruwa. To duk irin wannan bayanan kaga wasu na ganin haka.
A to ai akwai
To misali a taƙaice, kamar mu wannan kai ayar ta zo misali, hatta ta balaga ɗin nan, kaiɗi laswadu walla bayadu. A cikin kissa da Alƙur'ani misali, akwai azumi da zan ɗauke misali kamar na kwana 2 ko na kwana 3. Ka gane ko? Wannan kissa abin da zan yi idan magariba ta yi na sha ruwa. A cikin wannan daren akwai salloli da Allah ya ɗora mini. Ladaru ɗinki na haske ya kawo duhu ya shigo, kaga dare ya zo kenan ko? Ba zan daina abu ba har ɗinki lasawadu ya kawo can na haske ya shigo cikin wannan dare kenan, ka gane ko? Sannan sai in dakata wannan abu ya wuce a cikin wannan kwana 3 kwana 10. Amma azumi na watan Ramadan, in dai lokacin magariba ya yi, in sun samu ne ka yi alwala ka sanar magariba ka sha ruwa. Ko da baka samu lokacin ba, lokacin ne ka sha ruwa. Wannan shine abin da muka yi a taƙaice. Ka gane ko? Ka fahimci? Yawwa.
Sai malam zai yi magana.
A nan na san.
Assalamu alaikum. Malam.
Salamu alaikum.
Za mu so ɓangaren abin da shafi azumi shi malam ya amsa. Abin da gaɓoɓin da shi malam ya kira gaɓoɓi biyar ne ya kira da.
Kana ji na? Salamu alaikum. Abin da nake so, wannan tambaya da na ba ku amsa a can, nace komai kuka zo da shi ku bayyana mana. Ai da kuka tsallako garuruwa da yawa, ba ku samu wani gari ba sai nan. Kamar yanayin, ka fahimce ni ko? Yawwa. To a gaskiya wannan tambayoyi naku mun ji daɗin su, ko da ba ku yi ba mun san a haka muke. Ka fahimce ni ko? Duk abin da baka sani ba yana da kyau kamata tambaya. Amma kamar ina so kamar ku ɗin da kuka zo a kamalar ku, ina son mutum ɗaya ko biyu su samu lokaci su ziyarce mu nan su kwana. Idan muka yi karatu mu a nan muka gama, kowace ranar safiya sai mu yi karatu a nan kullum. Wannan ya zama kamar labari ne a gaggauce. Ai mana wannan uzuri. Kun zo neman tambaya ne ku gane me muke da makabartanmu da azuminmu da yanayin a'a. Kun zo neman sirri ne wanda za ku je ku ba da labari. Haka yake ko? Kuma mun yi farin ciki da wannan, saboda in wani abu ya zo mana ba tare da mun gane ba, kaga wasu tambayoyi ba za mu muka ce mai wannan ya haka wani abu ya faru. Tunda duk wani abu da ga muna yi haka almajiri iyayenmu da kakanni kenan. Haka muka samu sirrinmu ne, saboda abin da ka sani a Ƙur'ani bai zama to ko na san shi ba. Abin da ni na sani ba mamaki baka sani ba duk karatunka. Haka yake ko? To na roƙe ku da wannan, ku samu lokaci ko mutum biyu ko uku su zo nan su kwana. Sai su zo da rahoton su irin wannan, za mu zauna da su tun daga ƙarshen azumi. Kai sallar mu ma da muke yin, kana buƙata ni zan gaya ma lokatanta da ni nake, da dalilin da yasa bana zuwa Saudiya. Ka fahimce ni ko? Da dalilin da yasa bana bin umarnin jama'an boko ko wani abu. Ka gani nan, ka ga girma na nan, ba ni da waya. Mahaifina ya ce kan amfani da ita. Amma zamani saboda ina son dukiya, ina sa a buga mu. Ka fahimci wannan ko? Amma ya hana ka ga gidansa nan. To don haka duk wannan labari za ka same shi a gona idan ka zo ka sauka a gona. Salamu Ali Usman.
Malam Ali Usman.
Shine gaskiya.
Kuma Malam Ali Usman, bayan wannan muna da sako zuwa ga gwamnati.
Yawa saƙonmu, ka ga nan makarantar mu ce. Inda wani taimako amana masallaci. Haka yake ko? Famfunan ruwa yanzu nan fadama muke zuwa mu ɗauko ruwa. Za a iya taimaka mana. Ko ana aka mana burtsatse al'umma za su iya. Yawa tabarmun mu nan abin da Allah ya hore daga ciki da a iya taimaka mana. Kuma amma yana da buƙatar a samu biyu ko uku su zo za mu zauna. Na gode.
Sannan bayan haka ni in na zo ma ina so a bani ɗan kansu.
Wannan Duk ka zo gurin.
Mu zuba harji. Sai mu yi musu
Duk ba wani abu wannan. Allah zai ya kawo ka. Idan Allah ya kawo ka.
To daga nan kuma sai a cigaba da bayani.
Alhamdulillah. Za ka tafi da rahoto ko menene. Amma yanzu kamar kasuwa ce. Yau wannan gaskiya.
To na ce kuma bayan haka a cikin roƙon da kuke da shi ban ji ka roƙi masallacin Juma'a ba.
Yau. Yau a to ashe na ce maka mu nan shine masallacin mu, nan muke karatu kullum da safe. In ka zo ka ruhe mana shi ka gyara ka gama mana komai.
Kuma nan ake Juma'a?
Nan ake juma'a ko a'a juma'a muna fita.
To ana fita ne?
Haka yake. Yawwa.
Kuma zan baka labarin ma abubuwan da duk na gani a Saudiya ne da je.
Yawwa.
Wadaitar da kai wannan.
Wannan
Allah wannan katon mutum sani ka tunda a cikin Allah da mutum da kai ko da
Yau abin da ya sa ka zo gurin wannan maganar hajji ai ka yi tambaya akan ko ga da take ba. To mu a yanayin mu da muka taso da iyaye ba su san boko ba, ba su san kasuwa ba, kiwo da noma ne. Sai ga mutum ya daɗe bai haɗa miliyan 8 da zai tafi Saudiya. Dan ni yanzu duk gidanmu da yayuna ba mai miliyan 4 ma.
Rabi ma.
Sirri ne ba daga
Wallahi ba mai miliyan 4. Saboda na tafi neman mahaifi zai ce kaɗan dakatar, kar ka zaƙe. Kar ka zaƙe da duniya. Wannan nema ba na almajiri ba ne, hey wawwatsa mana. Ko mu yi ba mu ga albarka abun ba. Ku yi haƙuri da kaɗan, ku yi haƙuri da kaɗan, ku yi haƙuri da kaɗan.
A dan jiyo Dan jiyo ne yayi bayani.
Wannan ce ni ko? Karbi, karbi, karbi.
Ga wasu bayani mai muhimmanci. Malam ya ce zuwa Saudiya.
Zuwa Saudiya Tana da sharuɗa da yawa.
tana da abubuwa da yawa. To amma Malam ya yarda aje kenan, amma sai an cika sharuɗa.
Ai zuwa Saudiya rubutu ne daga Allah.
Na'am.
Imanin zuwa Saudiya aiki ne mai ladan gaske.
Allahu akbar.
Amma ka cika na gida ka samu haura wancan ɗin shine jan aiki.
Allahu akbar.
Kafin ka cika ayyukan da Allah ɗora na gida ka cika su, Tafi can ɗin shine aiki. Yanzu misali duk a taƙaice dukkanin mu nan gaba ɗayan ce ko malamai muke gaba ɗaya. Akwai addu'a da ake yi a gurin ɗaurin aure. Ku kun sani, misali mun sani. Yanzu kamar yadda Allah ya tanadar abubuwan da ake yi a gurin ɗaurin aure. A nan ganin ka ce ka samo waɗannan mutanen da Allah ya ce su zo shaidu guda huɗu a gurin ɗaurin aure. Ni yanzu ka ce in samo su, ka bani aiki. Waɗanda Allah ce idan an tashi ɗaurin aure ku nemo waɗannan mutanen. Ka gane?
A Ƙur'ani kuma.
A Ƙur'ani. A cikin hadisai ma da su.
To kuma malam ya taɓa karanta hadisai kenan?
Na taɓa karanta.
Kuma malam yana aiki da su?
Wasu kaɗan daga ciki ina aiki da su.
Allah. To za ka iya ba mu guda ɗaya wanda kake aiki da shi, misali wanda mun fahimci ko da ba karatun shi ba, ma'ana cewa akwai hadisi da ya aiki kaza ko ma'ana ko fassarar shi ne ka ba mu haka a taƙaice.
To.
Na.
Ni kan zurfa min da yawa, amma dai na baka wannan labari. Na baka wannan labari.
Ko da gaskiya.
Wa.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya tsakanina da Allah, wallahi ka ganin shi ne zuwa na biyu mun taɓa zuwa mun irin wannan zaman da ku a nan masallacin. Mun kuma je mun bula mun taɓa irin wannan zaman da ku. Sannan mun je Salihawa, wato ka rage fararen kaya kenan, mun zauna da su. Sannan mun je Malawa mun zauna da su. Na je Falgore na zauna da su. Na je ne Makau da Kauru. Daga ɗan mai kogi zaka shiga na zauna da su. Amma tun da nake zuwa in zauna ban taɓa zama gun da na ji daɗin zaman tsakanin da Allah kamar wannan. A'a. Kamar yau ya zama kamar wato wani fatihi ne mu samu daga wurin ku gaskiya mai yawa. Kuma mun ji daɗi. Kuma na lura da ɗabi'an ku sosai na karrama baƙo ɗin nan. Saboda duba da kallo na abin da Annabi Ibrahim ya yi wa baƙinsa, yanzu da kalu alaihi fa qalu salama ɗin nan, da abin da ya har zuwa ƙarshen ayan nan. Wannan gaskiya mun ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi. In Allah da ba da jimawa ba, Malam Aliyu Usman ko in Allah da kani mai masauki na, zan kuma zo na kwana insha Allahu.
Ko dai baka bi ba za ka
Ko ban yi zuwa gida. Gyara za a yi gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda shi Allah ya yarda. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ni zan so ma ina tafi nan ina nan a Tony, in na zo na kwana din, to a cikin yara kuma za a bani ɗalibi guda ɗaya wanda za mu je da shi mu riƙa musaffa. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Malam, kafin mu gargare, ba za mu ɓoye muku tsakanin da Allah mun gamsu. Mun ji daɗi. Wato wasu zarge-zarge ko karkataccen fahimta da muke da shi akan ku bisa gaya mana da aka yi. Wallahi musamman ba malamin nan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa duk abin da zo shi mu faɗa. To wani ya ƙara mana ƙarfin gwiwa mu faɗa abin da yake bakin mu. Kuma ga ta gaskiya ni na ce tun a iya tattaunawar mu na fahimci kawai abin da ake faɗa ƙarya ne. To wallahi tattaunawar mu da ku sai bayyana mana fa ƙarya ne da gaske. Ko kai baka fahimci haka ba arama?
Sosai ai kaga na
Gaskiya alhamdulillah mun gamsu, kuma gashi an ba mu cikakken dama cewa mu zo in kwana ne ma mu yi. Kuma insha Allah za a shirya haka.
A in Allah ba za a daɗe ba.
In Allah ya Muna godiya.
Allah.
Malam, sai a mana addu'a.
Yau to za mu ci malam.
Eh, ba kuma ba.
Eh, wa malam in na na'am to.
Yadda kuka zo kuka zauna a nan, Allah ya kai kowa gida lafiya.
Amin.
Kuma Allah ya taimake mu da haɗin kan jama'a.
Amin.
Kamar yadda kuke neman maslaha tsakanin da ku. To Allah ya ƙara.
Amin.
Kuma kamar yadda kuka zo wannan, mun sani ƙasar nan mun zo ta muna baƙi. Sama da shekara nawa ne tun da muna nan da aka zaɓi. Muna nan aka zaɓi. Da ni aka yi zaɓen gwamna Balarabe Musa Zahiri a nan. Kuma kamar irin wannan alƙawarurruka da kake faɗa, an yi mana.
Na'am. Na'am.
An kuma yi mana.
Na'am.
An ƙara. Amma babu ɗaya da ya cika.
Irin kamar makaranta da famfo.
Ka fahimta?
Na'am.
A kamar yadda nake faɗa, kuma kamar irin wannan abubuwa da kuka zo da shi na ɓata gari da kuma cewa mu kaza ne, mu kaza ne, mu kaza ne. A kusan dai a taƙaice har za a iya an tafi da shi. Da kuma cewa Boko Haram. Cewa mu ɗan Boko Haram ne. Kuma yadda muke gaba da gaba da kai da Shehu Jibril da masu ba da sun akan cewa mu Boko Haram ne. Kuma kuma lokacin ɗan Sadau, ka san ɗan Sadau
soja 80 sun zage garin nan gaba ɗaya da ɗaukan hotunan komai kuma gaba ɗin gida gida.
Lokacin ɗan Sadau ko tunda kai ka ce an taɓa.
Eh, an ce nake.
Ko lokacin kafin wanda ake kiran ɗan Sadau.
Ban san ai ka san ƙuruciya kuwa.
A lokacinsa irin wannan maganganun da suka zo da su ya ɗauka ya yaɗa, ya kai shi har gaban gwamna, har gaban mai martaba sai su Idris. Hakimin Damu lokacin yana sakatare, yana sarkin Fulani. Ya tashi ya ce to ɗan kai daɗe, zan kawo ma irin mutanen nan ka gan su kai da su. Dalilin da ya sa kenan ya zo ya ɗauke ni a nan, ya ɗauki mai unguwa na kan da mu ya kai mu har gaban mai bisa cewa mu Boko Haram ne. A zo a caji garin duk abin da ya kamata in dai an samu a Boko Haram to kai a sake mu ba. Kana fahimta?
Ina fahimta malam.
Sai ya zama a lokacin nan a sojoji aƙalla sun zo kamar mota 20 nan bayan gida. Amma ba wanda ya gudu. Sai dai na faɗa kamar yadda wannan ke harka mun wayan nan da harka kowanne ya gama iya daidai gwargwadon shi. Ba su yi mana magana ba, ba mu yi musu magana ba. Duk wanda ya zo ya tsaya su ce ya gaba ba gurin ka muka zo. Sai gama su ɗaya da suka tafi, ba su ce mana komai ba, mu ce musu komai ba. Ko ba haka ba? Sannan bayan an yi haka, lokacin Hashimu Garba, shi ma mun yi taro da shi da sauran hakimai na lokacin da ɗan kudu. A ofishin sa haka. Ya yi mana alƙawarin zai mana makarantar boko. Na ce to duk da Allah ya kawo ka, za ka yi mana, ni zan ba da gona ta.
Allahu akbar.
Kuma ni zan fara sa ɗana. Kana ji da kyau?
Ina ji.
Malam Hashimu Garba na.
Na'am.
Ai ka san shi.
Na'am, na san shi, ya san
Yawwa. Na ce duk yadda ka zo za ka yi mana makarantar boko, ni a matsayina na shugaba zan ba da gona ta. Kuma idan an gina zan ba da ɗana. Ga akwai na ba da nawa.
Kowa ma zai Gaskiya ne malam.
ba wanda zai ce ba zai ba da. Kana ji da kyau?
Na ji.
Muka ajiye wannan a gaban wannan shugabanni da aka tara da local government ɗin Igabi da ta Saminaka da ta Kauru da ta Isa. Kamar yadda kuke tare ɗin nan, to mun yi wannan a ofis ɗin a nan sakatariya.
Na.
Mun zo kuma ikon Allah ya kawo wannan.
Ya kawo ta da
Da Allah ka riƙa sauraron magana idan ana yi. Sai ya zama mun zo ɓangaren zaɓe.
Na.
Na tambaye shi yaya aka yi mu tun lokacin gwamna Balarabe Musa idan aka zo zaɓe ina da katina da ni ake.
Na.
Yaya aka yi kuma mu abu idan ya zo na siyasa gaba ɗaya ko menene mu ba masa.
Gaskiya ne.
Sai ya ce mini eh, ai garin ku bai cika ba ne. Gari uku ne na ku akwati ɗaya.
Na.
Da mu nan da Masama da Murayi muna akwati ɗaya ne. Sai na ce miki to shin ya za a yi mu samu akwatu? Kamar yadda kuke mana wannan bayanin ku nake muku dalla dalla da ni da shi.
Na.
Ya ce abin da za ku yi in an zo za a zo katin zaɓe duk ku fitar da sunan garin ku, kowa aka rubuta sunan ya sa farar hula kawai. Wani farar hula, wancan farar hula, wani farar hula, wancan farar hula, za a yi katin zaɓe, idan zaɓe ya zo kuma a ci gaba da ku zaɓi wanda duk Allah ya sa ranku yake so, ban ce ku zaɓe ni ba. Amma duk wanda kuka gani a siyasa ya muku ku zaɓa. Kuna da katin ku na zaɓe, kuna da damar ku. In an yi siyasa ba a yi muku komai ba, kuna damar da za ku yi ƙorafi. Ya ce to mu ba a yi ƙorafin mu ce lallai ne sai gwamnati ta mana. Dama mu almajirai ne, mu sari itace, mu yi sassaƙa, mu sari itace mu kai mu sayar, da haka muke ci da iyalanmu. Boko nan da can bai san meye muhimmancinsa ba. Amma yanzu tun da yana da muhimmanci in an so an mana gane. Shi ke kenan ku saurare. Zancen kenan haka.
Allah.
To, shi ne yasa ka ji ɓangaren waɗannan abubuwa da kuke cewa ka ƙorafi muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza.
Na.
Ba wai ba za mu ce ba za mu. Muna yi. Amma in so samu ne ba ma son ƙaunin jama'a. Ko ba haka ba?
Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alu.
Kullum kun umarce mu gaya muku muna son kaza. Mu gaya muku muna son kaza.
Sare kuma.
Sai muka faɗa. Kaga muna sa rai ko? To sai muka ga shiru. Amma idan abu ya taso a duk ƙasar nan ba abin da yake in dai ya zo sai ya zo nan kuna kamar polio.
Ko ina
Ko ina so ko ba na so sai ya zo gare ni.
Da gagara daga Kaduna ake tura yan polio zuwa nan. Hajiya Bara'atu da kanta. Hajiya Bara'atu da kanta za ta tura yan polio zuwa. Ni ake bi gida gida gida. Da ni ake bi. Kuma sai ya zama sangen da aka bayar ma sai da na je ni da ita na kai ƙorafi, na tara kati, na kai mata, sannan ya zama samu. Amma tun daga wani ba ta samu. To kaga na menene kuma? Za mu ce lalle ne mu sai mun ci kayan gwamnati. Domin gwamnatin nan ba zan ce ba ta san da mu. Ta san da mu. Domin a cikin yaranta akwai wanda na taɓa tambaya, ana ce mishi Musa. Gidan mai sai da takin nan. Na ce shi Musa, a kamar wannan abu da ake yi, saboda ya zo kullum da wani kamar za su yi kayan wannan takin, ce sai ya sa a gaban aljihu ya bi gida gida. Na ce to me ma'ana ta? Na ce daga Abuja in na sa wannan, duk matar da muke magana da ita tana kallo na daga Abuja. Saboda haka dole ne sai na sa ta na bi gida gida gurin mata na. Na ce to wanda haka ne shikenan, Allah ba mu sa'a. Na ce to kuma amma gashi abubuwa da dama. Sai ce to bari ka ji in gaya maka, daga Abuja ko babban rami ne na gafiya a cikin dajin nan suna da na'urar da za su yi takalmi. Ballantana mutumin da yake a gidan shi da matansa da 'ya'yansa yana da
Adalci ne babu.
Saboda haka abin da aka aiko mu dai kawai ka goya mana baya. Ni na ce to alhamdulillah, Allah ya ba da sa'a. Na ce na yake rubu kai komai. Assalamu alaikum.
Malam, malam, Allah ya saka. A wannan tawaga tana yi wa malam addu'a. Fuskan nan naka malam, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ya sauke maka, Allah ya baka lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara zama da mu lafiya.
Amma yanzu da matar cewa ne samu ba a ba a duba.
Allah Eh, lalle kuwa. Yanzu haka akwai ƙwararrun likitoci da muka zo da su, suna nan a Anchata Lafiya kusa da sakatariya wannan makarantar ta boko, wato secondary school ɗin nan. Suna nan a ciki yanzu haka suna duba marasa lafiya.
Ina da asibitin tsakiya kenan?
A'a, can sakatariya.
Can sakatariya.
Eh.
To hanyar Ikara kenan.
Yawwa, hanyar Ikara.
Wannan makarantar.
Wannan babban makarantar da kudu da makarantar. Yanzu haka likitoci suna nan lallai. Suna nan yanzu haka suna duba marasa lafiya da masu ciwon ido da sauransu. To za mu so a ce insha Allah da hali da malam ya leƙa. Duk da dai daga yawan gaskiya an kulle, gobe safe za a tafi. In kuma akwai wata dama na ma'ana ta samu ciwon a iya yin aiki, to ga dai shugabannin Allah da za mu gaya musu in akwai buƙatar ɗiban mutane wanda za a duba musu idonsu a nan kurkusa, za a samu malam daga ciki, sai a aiko a zo a ɗauke shi a tafi zuwa inda za a je a duba idon shi kamar yadda na ma sun
Wato akasin da aka samu kai kan masa hakimi bayani da yawa da kake ai har da magunguna ana bayarwa.
Eh, lallai kuwa.
Mu za a suna sanar da su da sauran ƙauyuka duk suna cin karɓar magani. Ana
An yi wannan bayani. Amma mun lura bayanin cewa duba marasa lafiya bai zo muku ba gaskiya.
Mu ba mu san ana yi ba.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Insha Allah za mu yi ƙoƙari kamar yadda Malam Ali Usman ya buƙata, insha Allah za mu zo saboda kuma lokaci.
Haka ne.
Eh, akwai garin da za mu je bayan nan, sannan kuma ka ga mutum da nisa mu koma malam muna
Ba shi kenan sai a yi.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mun dai ji korafe-korafe da dama kuma Mun gamsu.
Kuma dama wannan mun santa. Yawwa.
Malam, da yawa kuma abubuwan da muka zo su gaskiya mun waraka sosai. Muna fatan Allah ya ƙara lafiya. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka taimake mu, Allah ka ɗauka musulunci da musulmai. Allah ka kaskanta kafirci da kafirai. A waɗannan ƙananan yara da suke tare da mu suke leƙo muna da kuka dukkanin su kowanne Allah ya sa ya zama mai amfanin al'umma ne. Allah ya sa rayuwar ta amfani al'umma musulmai. Muna fatan Allah ka taimake mu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله.